Gatanan gatanan ku, tatsuniyar mai rigar kaba. Wani mutum ne dai matsiyaci, ba shi da arziki, ba shi da cin yau balle na gobe. Mutane har gudunsa suke yi saboda tsiyarsa. Da ya ga abin ba dama sai ya ce a zuciyarsa, bari dai in koma daji abina in ƙari tsiyata can. Tun da yake a nan mutane har guduna suke yi. Sai ya koma daji abinsa, ya ɗinka rigar kaba da wandon kaba da hular kaba da takalmin kaba saboda ya sami abin sawa. Kullum sai ya fasa wani abu wai shi dawule ya ci, ba shi da wani abinci sai dawule da ɗanya. Yana nan a cikin wannan hali sai ran nan wata kurciya ta gan shi. Da ta gan shi sai ta ce, "Kai kuwa bawan Allah, mai yasa ka zo wannan wurin kana zaune kai kaɗai?" Shi kuma sai ya ce da ita, "Ni ne dai tsiya ta yi mini yawa, ba ni da cin yau ba ni da na gobe, har dai mutane guduna suke yi saboda tsiya. Shi ne ya sa na komo daji na ɗinka kayan kaba ina kuma fasa dawule da ɗanya ina ci." Shi kenan sai kurciya ta ce, "To, ku ne sai a yi muku rana ku yi wa mutum dare." Sai ya ce, "Allah wallahi ba zan yi miki haka ba." Sai ta ce, "To, ka gani zan kai ka wani gida mai kyau, za ka kuma sami arziki kuma za ka yi aure. Amma duk inda kake in na ce mai rigar kaba ka ce mm, mai wandon kaba ka ce mm, takalmin kaba ka ce mm, mai dugurguje kai mafarfasa dawule ka ce mm." Ya ce, "To shi kenan na ji." Sai ta sake cewa, "Ka kiyaye fa har sau uku." Sai ya ce, "Ai na riƙe zan kiyaye." Shi kenan sai ta ce, "Rufe idonka." Da ya rufe sai ya buɗe ya gan shi a wani gida mai kyau da arzikinsa da matarsa. Ko fita ma baya yi saboda yana da abin da zai ci ya sha har wasu ma su ci a jikinsa. Shi kenan ana nan ana nan sai ran nan 'yar kurciyar nan ta zo ta sauka a kan gidansa. Ya ce, "Mai rigar kaba?" Ya ce mm. Ta ce, "Mai wandon kaba?" Ya ce mm. Ta ce, "Mai hular kaba?" Ya ce mm. Ta ce, "Mai dugurguji kai mafarfasa dawule?" Ya ce mm. Ta ce, "Mai dugurguji kai mafarfasa dawule?" Ya ce mm. Shi kenan sai ya zo wajen tsuntsuwar suka gaisa. Bayan sun gaisa sai ta ce, "To shi kenan ni kuma zan koma sai an kwana biyu in sake dawowa." Ana nan ana nan duk kwana uku sai ta zo wajensa su gaisa. Ana haka ana haka sai ran nan matar mai rigar kaba ta ce, "Shin mai yasa wannan tsuntsuwar take ce maka mai rigar kaba ne? Wannan ai sunan banza ne. A ina ta taɓa ganinka da rigar kaba? Yau in ta zo ta yi kiranka kar in ji ka yi magana da ita. Bari ma dai in haƙa rami in saka ka a ciki. Idan wannan shegiyar tsuntsuwar ta zo ta yi magana ta ji ba ka amsa ba ai ta tafi ta ba mu wuri." Shi kenan sai ta haƙa rami ta saka shi a ciki ya shiga ba da son ransa ba. Sai tsuntsuwa ta zo ta sauka fir da ta sauka sai ta ce, "Mai rigar kaba?" Sai ta ji shiru. Mai wandon kaba ta yi shiru. Takalmin kaba ta ji shiru. Tsuntsuwa ta gaya masa duk abin da ta saba kiransa da shi, ya yi shiru. Shi kuma mai rigar kaba yana can cikin rami bai san tsuntsuwa ta zo ba. Tsuntsuwa ta ji shiru sai ta sake kiransa da ƙarfi. Daga nan sai ya ji kamar ana kiransa sai ya matso kusa da bakin ramin sai kuwa sai ya ji tsuntsuwa ta ce, "Mai rigar kaba?" Ya ce mm. Yana cewa mm kenan sai karaf a kunnen matarsa. Da matarsa ta ji mijinta ya amsa sai ta taho bakin ramin. Sai tsuntsuwa ta ci gaba da cewa, "Mai wandon kaba?" Idan mijin ya ce mm sai ita ma matar ta yi surutu yadda za ta hana tsuntsuwan nan jin amsar da ya bayar. Matar nan dai sai ta bige da yin faɗa tana cewa, "Ke tsuntsuwar nan tashi ki ba mu wuri kar ki ƙara zuwa mana gida." Shi kuwa mutumin yana ta amsa wa tsuntsu a cikin rami amma ita matar sai ta hana tsuntsu jin abin da yake faɗa. Da matar ta ƙufula sai ta ɗauki itace za ta doki tsuntsuwar. Tsuntsuwar ta tashi abinta tana cewa, "To shi kenan mai rigar kaba.
Ni na tafi. Matarka ta jawo maka, ka kuskure abin da na gaya maka. Je ka ka ƙaraci tsiyarka, ka ga tafiyata. Ashe dama tsuntsuwan nan ba tsuntsuwa ba ce ba, aljana ce. Shi kenan sai aka ga fito da mai rigar kaba daga rami, sai arzikinsa ya watse duk. Ita kuwa tsuntsuwa ta koma dajinta, matar kuwa ta yi tafiyarta gidansu. Ganin cewa tsiya ta yi sami mijinta, shi kuma ya koma matsiyaci kamar da. Shi kenan ƙurunƙus ɗan kan ƙwarya. Ba da ban gizo ba da nai ƙarya, dama ƙaryar na hirga muku.